Kayan kwalliya dai sun zama jigo a rayuwar mata da dama, musamman matasa a wannan zamani. Duk da irin gargaɗin da masana kiwon lafiya ke yi dangane da yawan amfani da kayan kwalliyar, musamman marasa inganci ko kuma waɗanda ba a san asalinsu ba, domin kuwa na iya jawo matsaloli da dama ga lafiyar fata da kuma jiki baki ɗaya. Binciken masana ya nuna cewa yawancin kayan kwalliya a wannan zamanin suna ƙunshe da wasu sinadarai masu haɗari kamar irin su lead, mercury da kuma parabens, tare da wasu sinadarai masu ƙamshi da kuma launi, wanda hakan na iya taɓa lafiyar fata da kuma numfashi. Wasu daga cikin matsalolin da suka fi bayyana sun haɗa da fitowar ƙuraje, kumburin fuska, bushewar fata, duhun fatar fuska da kuma ƙaiƙayin ido sakamakon amfani da mascara ko kuma eye shadow, da kuma rashin lafiyar jiki sakamakon shaƙar sinadarai masu guba. Duk da illar da yawan amfani da kayan kwalliya ke yi, a gefe guda wasu matan sun dogara da kayan kwalliya har ba sa iya fita daga gida sai sun yi wannan kwalliyar, lamarin da masana ke bayyanawa a matsayin babbar barazana ga lafiyarsu. Dalilin hakan ne kuma ya sa masanan ke shawartar mata da su daina dogaro da kayan kwalliya, su fi mayar da hankali akan tsaftar jiki, mayukan gyaran fata, amma fa ba wai na bleaching ba, da kuma abinci mai gina jiki. Domin kuwa kwalliya na da amfani wajen ƙara kyau, amma idan ta wuce ƙima tana iya zama barazana ga lafiya. Kyawu na haƙiƙa yana farawa ne daga tsafta da kuma lafiya da kuma amincewa da kanki a yadda kike.